بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى؟ فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعة إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
لا تغني.
لا تغني شفاعة.
لا تغني شفاعتهم.
لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
To, bayan mun ji bayanai game da sha'anin mi'iraji da tabbata ta cewa lalle lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, Ƙur'ani gaskiya ne, kuma duk abin da ya zo ya gaya mana manzo sallallahu alaihi wasallama, sawa'un ya ce ƙur'ani ne ko bai ce ƙur'ani ba, duk dai gaskiya ne, haƙƙun ne, saboda wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahayin yuha. To tun da yake yanzu ya tabbata annabi ne, an naɗa shi wannan matsayi, to dama aikin annabawa kuma shine tabbatarwa kuma da kaɗaitaka ta Allah subhanahu wa ta'ala, da shiryarwa da halittarsa, da kawarwa da duk waɗansu shubuhohi da duk waɗansu abubuwa wanda maƙiya Allah, kafirai, mushrikai ya kasance suke ƙagowa idan saboda bin wata hanya ba wacce Allah ta'ala ya tsara ba, su ƙago, su riƙa bautawa wani Allah ba Allah ba, su riƙa rayuwa da hulɗa ta irin waɗansu hanyoyi waɗanda ba Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya tsara ba, shi ne ya yarda da su ba, sawa'un abin da ya shafi aiki ne ko abin da ya shafi magana ne.
Saboda haka yanzu ga shi mushrikai na Makka a irin wannan aikin da yake gabansa wanda zai kawar, shine sukan ambaci mala'iku su ce mata ne, kuma su ce gumaka waɗanda suke bauta su ma mata ne, kuma suna bauta waɗannan gumaka ne don saboda wani amfani, don su amfane su a rayuwarsu ta duniya da irin abubuwan da suke gudanarwa, da kuma su amfane su har yanzu a lahira, wai su cece su. Su bar wanda ya halicce su da su da gumakan gaba ɗaya, su bauta wa gumakan, amma kuma shi ba za su bauta masa ba. Su nemi taimakon gumaka, amma ba za su nemi taimakon Allah ba. To saboda haka Allah Ta'ala ya fara da wannan matashiya da su, wato ga su waɗannan mushrikai na Makka: Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata salisatal ukra. Ku bani labari na waɗannan gumaka guda uku waɗanda kuke girmamawa, kuke ɗaukakawa, kuke bautawa, su ne Allata da Uzza da Manata as-salisa al-ukra. Ku gaya mana yadda suke. Akwai siffofi waɗanda har suke da shi irin siffofin Allah, ko wanda har ma ya fi Allah ɗin da kuka gani kuke bauta musu, kuke ƙin bauta wa shi Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda shi ne ya yi ku ya yi su. Allata dai wani gunki ne na mutanen wato Ta'if, wanda asalinsa an ce Allata. To akwai wani mutum wanda tun a lokacin jahiliya, mu gane cewa aikin hajji ba wai sai da addinin Musulunci ya zo ake yin aikin hajji ba. Tun da aka faru duniya dama ana yin hajji. Wannan Ka'abar da muke gani ba wai sai da Musulunci ya zo ne ake zuwa ziyara, ake zuwa aikin hajji ba, tun kafin addinin Musulunci ake zuwa. Saboda haka shi wannan mutum aikinsa shi ne yulittul, abin nan, wato yakan jiƙa sawiq, wato kamar tsaki kenan, yakan jiƙa tsaki da mai yana ciyarwa da mahajjata. Idan mutane sun zo, kamar yanzu da ake zuwa aikin hajji, akwai wanda suke kula da alhazai. To shi ma aikinsa kulawa da alhazai da ba su abinci da ba su abin sha. To da ya mutu shi ne kuma sai aka gina mutum mutuminsa, kuma sai suke bauta masa, suke girmama shi. Kuma gurin nasa aka zo aka gine kamar yadda Ka'aba take, shi ma aka yi masa sutura, aka yi masa zani, aka rufe shi kamar yadda Ka'aba ake rufe ta. Kuma shi ma akwai fili, shi ma irin yadda ake kewayawa ake bauta wannan gunkin. Saboda haka Ƙuraishawa suna girmama wannan gunki na Lata. Ita kuma Uzza bishiya ce a wani guri kamar Nakil, a inda akwai Wadin Nakala, akwai Nakil. Nakil shine a inda shi wannan Lata take, wannan kuma Nakil shine gunki ne na shi kuma tsakanin Ta'if da Maka. Bishiya ce, ita ma ɗin aka gine ta, aka rufe ta, aka yi mata sutura kamar dai Ka'aba ɗin, da fili inda mutane suke zuwa su yi bauta a gurin. Ita kuwa Manat dutse ne, shi kuma tsakanin Makka ne da Madina, wato gunki ne na Huzai, Da kuma Khuza'a da Khazraj da Aus, wato mutanen Madina, wani tun kafin jahiliya, kafin wato addinin Musulunci ya bayyana, Ausu da Khazraj su shiga Musulunci, su kira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama a garinsu, a ƙasarsu, su taimaka masa. To kafin sannan wannan suke bautawa, Manata suke bautawa. Duwar watsi ne a gurin, shi ma aka gine shi, aka yi masa sutura irin ta Ka'aba. Shi kuma daga nan suke ɗaukar aikin haji. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye gurare inda za a yi niyya da aikin haji. Kamar mu nan daga Najeriya, idan mun tafi, gurin da Annabi ya ajiye mana za mu ɗau niyya shine Juhfa. Daga Madina kuma ga nan Zulhulaifa a Bayar Ali. Akwai Zati Irq, wato kamar mutanen Iraq, kowane ɓangare idan an ce nan Ka'aba ce, gashi wannan an yi sa ma hoton Ka'aba ne. To daga kowane ɓangare na Ka'abar akwai lokacin, akwai guri wanda daga nan ne za ka ɗauko aikin hajji ka zo Ka'aba, ko daga nan za ka ɗauko aikin umra. Wani gun tsakaninsa da Makka zai kai kilomita 15, wani ya kai kilomita 20, wani ya kai kilomita 11. Wanda ya fi kusa shine Tan'im, masjid Nana Aisha, yana nan arewa da Makka, hanyar Madina, shi wannan kilomita 6 ne kawai. To su a wancan lokacin nan gurin Manata ɗin nan, to nan ne wajen gurin ɗaukar hajji. Idan mutane sun yi aikin hajji, musulmi sukan yi yanka ne na hadaya a Mina. To su a wancan lokacin gurin wannan Manatan nan ne wajen hadaya, nan ne wajen yanke-yanke, nan ne wajen sadaka. To amma Allah Ta'ala ya muzanta ita Manata ɗin nan, almanata as-salisa, wato ta uku koma baya, duk a lissafi ita ce koma baya, amma gumakan. To duk waɗannan daga abin da kuka gina ne da kanku, sai wanda kuma kuka shuka ya fito, Allah ya fito da shi, ya zama bishiya. Kuma ku ce shi ne za ku ba shi fawa da ƙarfi da ƙudura da irada da girmamawa irin wacce za a yi wa Allah. Babu shakka wannan ya zama zalunci, tun daga wanda ya yi ka, kuma ka ɗauki wannan girmamawa da credit kuma ka baiwa wani daban. Suna bautawa don su amfane su, amma su kansu ba za su yi amfana wa kansu da komai ba. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Ya ku mutane, Allah Ta'ala ya buga wani misali, ku saurara. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban. Abubuwan fa da kuke bautawa ɗin nan, Lata, Uzza, Manata da sauransu, lan yakhluqu zubaban, ba su iya halitta, har yanzu ba su taɓa halittar koda kaman ƙuda ba. Walau ijtama'u la, da duk gumakan duniya na farko da na ƙarshe, nau'i nau'in su ɗin nan duk su haɗu, gumakan ba wai masu bauta musu ba, a ce su halicci ƙuda guda ɗaya, ba za su iya ba. Wayannan gumaka fa duk an yi musu ado iri-iri da rubuce-rubuce da zane iri-iri. To da za a ce ƙuda ya zo ko ya cire wani abu, ko ya cinye wani abu, ko ya kashi a jikin wani abu daga cikin adon, su gumakan ba za su iya hana ƙudan ba, ba kuma za su iya goge wa kansu ɓarnar da ƙudan ya yi musu ba. Saboda haka Allah Ta'ala cewa to duk gaba ɗaya zubar gada aka yi da waɗanda ake bauta da masu bautar, da'ufa ɗalibu wal maɗalub.
Da gumakan da masu bautar gumakan dukkaninsu sun raunana. Ma qadarullah haqqa qadri, ba su baiwa Allah girman da ya dace da shi ba. Alhali ko inna Allaha laqawiyyun aziz, ƙaƙƙarfa ne, azizun ne. Su kuma dukkaninsu raunana ne, da su kansu da suke bautawa da waɗanda suke bautawa. To wannan shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi bayan tabbatarsa annabi, tunda wannan aya ko wannan sura ta Annajm ita ce surar farko da Allah ta'ala ya saukar gaba ɗaya, kuma ita ce surar farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta a fili, kowa yana ji, da mutane da aljanu da shaiɗanu da musulmi da kafirai. To bayan Allah ta'ala ya gwale su akan wannan manufa tasu, sai kuma ya kawo kuma har yanzu wani nau'i na kafirci, a inda suke cewa mata, ‘ya'ya mata nasu ne, ‘ya'ya maza nasu ne, mata kuma na Allah ne. Shi Allah shi ne wanda ya yi halittar, amma kuma su suka yi rabon. To shi ne Allah ta'ala yake tambayar su cikin mamaki, alakumu zakar walahul unsa? Yanzu a ce shi yi halittar, amma ku zo ku raba, ku ba shi abin da ba kwa so, ku kuma ku ɗauki abin da kuke so. Saboda su, wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Duk wanda aka yi mar albishi cewa matarsa ta haifi mace, to sai fuskarsa ta koma baƙi ƙirin, ya murtuke, yana cikin baƙin ciki da fishi. Ya tawara minal qaumi min su'i ma bushira bi, yana ɓuya kar a gan shi saboda mummunan labarin da aka zo aka gaya masa cewa matarsa ta haifi mace, bayan matarsa mace ce, bayan uwarsa mace ce, amma kuma an haifar mace, ransa ya ɓaci. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, ko dai ya riƙe wannan yarinyar a cikin wulakanci, ko kuma ya binne ta da ranta a ƙasa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa har yanzu, Suratul Zukhrufi, wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan. Idan aka ba shi albishir da abin da ya zaɓar wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, to nan ma sai ransa ya ɓaci. Suna ce mala'iku mata ne, aw ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Suna nan sanda Allah ta'ala ya halicci mala'iku mata da su aka yi? Sai su kawo shaida sai a rubuta. Kamar yadda a baya a Suratul Ɗuri, am lahul banatu wa lakumul banun, ko kuma yadda kuke cewa shi ‘ya'ya mata ne nasa, ko kuma ‘ya'ya maza ne. Saboda haka daga faɗar wannan, lallai sun tabbatar da cewa su wawaye ne, marasa hankali ne, har ma ƙwaƙwalwarsu wato ba ta aiki irin yadda za ta iya yin rabo daidai. Tunda da su ne a ce kamar wato ba tsakanin su da Allah ba, a ce a'a, su a junansu su mushrikan, a ce ga ‘ya'ya maza ga ‘ya'ya mata, wani a ɗiba a bashi maza, wani a ɗiba a bashi mata, da sai su ce An yi zalunci. Da sun ce tilka qismatun diza, wannan ai rabo ne da aka yi wato na zalunci, wannan rabo ne ba a yi adalci ba. To Allah ta'ala yake cewa wayannan gumaka ku kuka ƙago kayanku, kuka saka musu suna, kuma Allah ta'ala ba shi ya sa musu sunan ba, kuma ku kuka ba su fawar da bakinku, kuka ce wai za su iya taimakonku, za su iya cetonku. Amma Allah bai faɗi wata hujja ko ya bai wa'yannan gumaka wata hujja, ko kuma ya ba ku dama, ya ba ku wata hujja da za ku kira ko kuma da za ku riƙi waɗannan gumaka ba. In hiya illa asma'un sammaitumuha, gumakan nan ba su zama komai ba illa kawai sunaye ne kawai sammaitumuha da ku kuka ƙago kuka ambace su da wa'yannan sunaye. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja a game da abin da kuke faɗa a game da su ba, za su cece ku. Wa yaqulu haula shufa'auna indallah, suna ce wa'annan su ne waɗanda za su cece mu a wajen Allah. Allah bai ce ba, kuma ba shi ne ya ba ku wannan dama ba. Wallazina takazu min dunihi awliya'a, waɗanda suka riƙi wasu alloli suka zama su ne bicibantan lamarinsu. Idan an ce don menene za ku riƙa bauta musu, ba za ku riƙa bauta wa Allah ba, su ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ai muna bauta musu ne don su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya hukumu bainan yawmal qiyamati fi ma hum fi yakatalifun, kamar yadda ya zo a farkon suratul Zumar. To kuma ya sahibar sijini arbabu mutafarriquna khairun am millahu alwahidul qahhar, ma ta'buduna min dunillahi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, inil hukmu illa lillah, amara alla ta'budu illa iyya zalika dinul qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ma ta'buduna min illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala biha min sultan. Suratul Yusuf da wannan aya da ta suratul Yusuf daidai suke. Daga wannan ta fassara waccan, waccan ma ta fassara wannan. Saboda to me kenan Allah ta in yattabi'un illa zan, ba Allah ne ya ce su kira su alloli ba, ba kuma shi ne ya ce za su cece su a ranar lahira ba, ba kuma shi ne ya ce za su kusantar da shi zuwa gare shi ba. Kawai su ne suka ƙago abinsu suka faɗa. In yattabi'una illa zan, ba komai suke bi ba sai san zuciya kawai. Wa ma tahawal anfus, da abin da zukatansu suka ƙawata musu, irin yadda suka ji kawai suna so, to haka nan suke sarrafa abubuwa. Ba wai Allah ne yake ce da su yi kaza bar kaza, su suke ƙagowa abin da za su yi da abin da ba za su yi ba. Afara'aita man takaza ilahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa katama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi gisha faman yahdi min ba'dillah afala tazakkaru. Yi irin wannan ma'ana iri ɗaya ce. In yattabi'una illa dhann wa ma tahawal anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. To alhali kuma alhuda, shiriya ta zo min rabbihim, daga ubangijinsu. Ga Qur'ani na, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Yana karanta musu abin da Allah Ta'ala ya sanar da shi na shirya, amma kuma suka ƙi. Am lil insani ma tamanna. Ba haka ba ne. Ko shi mutum duk abin da ya yi buri yana ganin cewa zai same shi. Suna yin buri gumaka su taimaka musu, sun yi burin gumaka su cece su, sun yi burin fifita gumaka akan wanda ya halicci gumakan ya halicce su. To bai kamata mutum ya yi buri akan komai ya zo a zuciyarsa ya ji yana da buri ya same shi ba. Baka sani ba cewa ko dai ba za ka samu wannan abu, ko kuma wannan abin in ka sami wanda kake buri sharri ne a gare ka. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab. Man ya'mal su'an yujza bihi. Ba wai duk abin da kuka yi buri ba ne Allah Ta'ala zai ba ku, kuma ba wai duk wani abu da kuka yi buri ba ne zai kasance kyakkyawa ne a ƙarshe. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi buri to ka nutsu, ka yi buri, wato fatan samun abin da zai kasance ya amfane ka. Saboda duk abin da ka yi fatan cewa ya same ka, ka kuma ci gaba da nema, to Allah fa zai baka wannan abin. In mummunan buri ne, shi kenan. Kamar yadda su mushrikai suke yin buri gumaka su cece su. A ranar tashin kiyama da su da gumakan gabaki ɗaya, yakfuruna bi shirkihim, wato za su kafirce wannan shirkar. Akwai ayoyi waɗanda an sha karantawa za su zo cewa za a yi wato dutse a hannun riga ranar tashin kiyama tare da gumakan da waɗanda suke gumaka musu, da wanda suke bauta musu. Walillahi al-akhiratu wal ula. Duniya da lahira ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ke duniya da abin da ke lahira duk na Allah ne, mulkinsa ne, shi ya halitta, shi kuma yake da tasarrufi yadda ya ga dama yake yi. Ba wani wanda ya isa ya canza wani abu komai ƙanƙantarsa, ba wani wanda ya yi wani abu komai ƙanƙantarsa, komai shi ne ya yi. Kuma ba wani wanda yake da ikon sarrafa komai ƙanƙantar abu sai shi kansa. Babu wanda yake mulkar wani abu komai ƙanƙantarsa, a ce Allah yana mulkar komai ɗin daga sama har zuwa ƙasa, duniya da lahira, amma shi kuma yana mulkar daidai da ƙuma, shi kuma wannan tasa ce, babu hannun Allah a ciki. Babu. Da duk mutanen duniya da ci gaban ilimin nan za a haɗu, ba za a iya kawo ƙwayar gero, ba za a iya halitta ƙwayar gero guda ɗaya ba, irin ta Allah ɗin. Sai dai a yi wata gero na artificial, kamar yadda akan yi waɗansu masu rai ma artificial ɗin. Amma dai irin na Allah, ka zo ka yi bishiya ta girma kuma tana ‘ya'ya. Sai dai ka haɗa da waɗansu abubuwa haka nan da rufa ido, da wani sinadarai, wani chemical ƙila ka yi, amma dai ba irin na Allah ba. Saboda haka abin da ya kamata shi ne masu bautar gumaka su watsar da bautar gumaka, su koma bautar wanda ya halicce su, shi ne Allah wahdahu la sharika lahu, shi ne yake da abin bayarwa ba gumaka ba.
Gumaka in sun bauta musu ba za su amfanar da su da komai ba, in sun ƙi bauta musu ba za su cutar da su da komai ba. Afata abuduna ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, in ji Annabi Ibrahim. Kamar yadda Allah ya, yanzu za ku bauta wa abin da ba zai amfane ku da komai ba in kun bauta masa, kuma ba zai cutar da ku da komai ba in ba ku bauta mar ba. Sai kuma suka sake kawowa cewa mala'iku da mun ga sun ce ‘ya'yan Allah ne, kuma mata, kuma gumakansu za su yi ceto, wannan dutsen, wannan bishiyar. To sai Allah ta'ala yake cewa to ai ceto wani abu ne muhimmi. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu. Wato da yawa a cikin mala'iku waɗanda suke a sama, mala'iku masu yawan gaske, kam ɗin tana nuna da yawa, shi yasa ma jam'i ya zama jam'i. Da yawa daga cikin mala'iku tsarkaka waɗanda la ya'buduna, la ya'suna ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun, kiramin katibin, masu girma, kiramin barara, la tughni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba zai yi amfani ba. Ba wani a cikinsu da za su haɗu su iya ceton wani mutum guda ɗaya, su cece shi daga azabar Allah, ba za su iya ba, illa min ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, sai bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi izini ga wanda ya ga dama ya yi ceton, kuma ya yarda ya yi ceton, to sannan ne an yi masa izini kuma an yarda ya ceci wannan, to sannan ne ceton zai yi amfani. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa man azina lah. Babu wani ceto da zai yi amfani a gurin Allah sai wanda Allah ta'ala ya yi wa izini. Ma'ana dai, an ce waɗannan mala'iku ne tsarkaka waɗanda ba su taɓa saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, suna da girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba za su iya ceto ba har sai Allah ya yi musu izini. To ina kuma wani kuma gunki? Wadda Allah ta'ala ya ba da wannan amsa ga waɗanda suke riya irin wannan. To saboda haka abin da ya rage wa kowa da kowa, mushrikai musamman, shine su san cewa duk fa abin da za su yi, in dai ba Allah za su bautawa ba, babu abin da zai hana musu shiga azabar Allah, babu abin da zai hana Allah ta'ala ya hukunta su saboda saɓa umarninsa da ƙin biyayya ga annabinsa da littafinsa. Na'am.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Waɗanda ba su yi imani da Allah ba subhanahu wata'ala su ne waɗannan mushrikai. Duk bayan wannan nau'i nau'i na izgilanci da kafirci da suke yi, duk wannan kuma har yanzu ga wani abin da suka ƙara, kuma shi ma ɗin Allah ba zai ƙyale su ba, sai ya rushe wannan manufa tasu, ya rushe wannan ƙarya tasu. Hakika waɗanda ba su yi imani da ranar tashin ƙiyama ba, wanda dama su ne Ƙuraishawa, suna cewa, "Wa ma yuhlikuna illa dahar, in hiya illa hayatuna." Ai, ba wata rayuwa daga wannan rayuwa ta duniya, babu wata kuma rayuwa da za a sake. In hiya illa hayatuna dunya, namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. In mun mutu, shikenan mun mutu. In an samu wani kuma an halitto dai, duk dai daga irinmu ne, daga waɗanda suka mutu ne kawai suka dawo. Kamar yadda ya faɗa a Suratul Jasiya, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Muminin. To haka nan ma suka faɗa. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna mala'ikata tasmiyatal unsa. Sukan kira, sukan ambaci mala'iku da suna irin na mata, na unsa ta mata. Kamar nan ga Lata, nan ga Uzza. Uzza ɗin nan lokacin da Khalid bin Walid, lokacin da aka buɗe Makka, Allah Ta'ala ya tura Khalid bin Walid akan ije ya rushe duk waɗannan gumakan, duka wato ya lalata su. Lokacin da Khalid bin Walid ya zo wajen Uzza, don saboda dama sun fi jin, su musulmi sun fi jin haushin Uzza, saboda a yaƙi na Uhudu, Abu Sufyan, suna tsammanin cewa an kashe annabi, duk an kashe kowa da kowa, kuma shikenan sun ci yaƙi. Sai ya fito yana kirari, "Lana Uzza wala Uzza lakum." Ai ga irin ta kun gani ko? Mu muna da Uzza ne a cikinmu, saboda haka muna bauta Uzza, don saboda haka muka yi galaba da ku, wala Uzza lakum. Ku ba Uzza a wajen ku. Sai Annabi sallallahu yana ciki, su ba su san iya nan ba da ransa. Sai ya ce, "To abin da za ku ce da su, Allahu maulana wala maula lakum. Allah shi ne mu kuma majibincin lamarin ku, kuma ba ku da maula majibincin lamari irin Allah." Sai kuma jikinsu ya ce, "A wannan kalmar inda ba don annabi yana cikin su ba, ba za su iya faɗar ta ba." To lokacin da ya je aka ce ya je ya rushe, to saboda Uzzan nan da aka yi musu wani dodorido da ita, ana ganin cewa wato ta fi Allah. To shi ne ce, "Ya Izzu, wala subhanaki, inni ra'aitu laqad ahanaki." Wani baiti ne na waƙa, cewa kufranaki la subhanaki, kafircewarki ba tsarkinki ba, wato mun kafirce miki kuma mu ba ma tsarkake ki. Inni ra'aitu laqad ahanaki, ina ganin dai Allah dai kuma yau ya wulakanta ki. Kawai shi kenan ya sa kawai ya sassare ta kawai. To za ga duk mata ne, Lata, Uzza, Manata.
Shi yasa can ma Allah ɗin ya kira su da isfata da mata, suratul Zumari. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani bidurrin hal hunna kashifatu durrihi. Wato su matan gumaka, hunna wannan jam'i ne na mata. Idan Allah ya yi nufi na da mummunan abu, su waɗannan gumakan mata za su iya yaye mini? Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Idan kuma ya yi nufi na da rahama da alkhairi da galaba da nasara, za su iya hanawa? To sai ya ambace su da mata, wato lamirin mata. Suna cewa, aw man yansha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Waja'alul mala'ikata alladhina hum inda rahmani inatha. Sai suke kuma saka mala'iku waɗanda suke gurin Allah subhanahu wata'ala, suke cewa su ma mata ne. To a nan suna ambatan mala'iku mata, kamar yadda suke ambatan gumakansu mata, kamar sanda muka fara gabatarwa a farkon karatu. To da suke kiran mala'iku mata, ‘ya'yan Allah ne mata, har ma suka zurfafa a cikin Surar Yaƙaɗin, safati saffa, cewa su kuma suna da ‘ya'yan su ma mata, wanda har daga ciki ma har wai Allah, subhanallah, wato wai ya auri ɗaya a ciki yanzu shi wato surikinsu ne. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Sai suka saka sarakuta a tsakaninsu, Allah da aljanu. To, shi ma wannan ma bihi wa ma lahum bihi min ilm, ba su da ilimi akan wannan, ƙaguwa kawai suka yi, ba Allah ne ya sanar da su ba. In yattabi'una illa zan, zato kawai suke bi, son zuciya suke bi kawai. Wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi ko zato babu yadda za a yi ya iya rushewa, wahami ya rushe gaskiya, abin da yake na haƙiƙa sananne ga shi a fili, a cikin wai zato ya rushe. Saboda haka duk wanda zai faɗi gaskiya, abin da zai faɗa, don wai wani ƙage ko wani yarfe ko wace ƙaryata ba ta iya fa gogewa wannan ba. Shi wannan abin yana nan, sai dai wannan soke-soken da ƙaryatawa-ƙaryatawar da za a yi su tsaya iyakan wanda ya ƙaryata kawai. Saboda haka mala'iku suna nan, bayin Allah ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, makusantansa ne, muƙarrabai ne, kuma ba sa saɓa masa, kuma ba a ce maza ba ne ko a ce mata ba ne, Allah ta'ala shi ne ya halicce su, amma dai ana ba su lamiri irin na maza. Kamar yadda shi ma Allah ake baya lamiri na maza ba na mata ba, amma shi ba wanda ya san ma yadda yake, bare har a ce yana da wata janda. To haka su ma suke. La yughni minal haqqi shay'a nan a Hafsu aya ce, amma a Warshi ba aya ba ce. Aya 38, amma a Warshi 37 kenan. Fa a'rid amman tawalla an dhikrina. Saboda haka ya Rasulullah, duk waɗannan sun bijirewa ambatanmu, sun bijirewa zikirin, ma'ana sun bijirewa wa'azin da ake musu, sun ƙaryata da Ƙur'ani, sun ƙaryata da kai da na aiko ka. Saboda haka ka kau da kai, ba kai ba su, ka ƙyale ni da su. Saboda ba su yi imani da za a mutu a tashi ba, da hisabi ranar tashin kiyama ba.
Ba abin da su suke nufi illal hayatad duniya, walan yurid illal hayatad duniya, su dai kawai sai rayuwar duniya. Ya'lamuna zahiran min hayatid dunya wa hum an akhirati hum gafilun, kamar yadda a suratul Rum. Ba abin da suka sani sai dai kawai abin da ya shafi rayuwar duniya, neman duniya, ƙawata duniya, gyara duniya, amma sun gafala da zancen lahira. Allah ta'ala kuma yana ce wal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ta fiye maka duniya ya Rasulallah. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce tafi alkhairi, ita ce kuma tafi wanzuwa dindindin. Ita in ka samu alherin lahira baya ƙarewa, kamar yadda sharrinta ma haka. Amma na duniya fa, duk abin da ka tara, ko ka tafi ka bar shi, ko ya ƙare ya barka, ko ku halaka gaba ɗaya. Ƙaruna ba halaka suka yi da abin da duk ya tara ba. Za ka samu yanzu akwai mutanen da sai sun tara, sun tara, ya ki halal, ya ki haram, ko ta ina su tara gaba ɗaya, kuma sai gama a rana ɗaya ba su ba abin da suka tara. Amma ita lahira fa khairun wa abqa. Saboda zalika mabalun mu'min inna rabbaka wasi'ul maghfira. Amma duk da haka, da masu bautawar gumakan da waɗanda ba su yi imani da ranar tashin alƙiyama ba, da waɗanda suke ambatan mala'iku mata, da za su tuba, Allah kawai sai ya gafarta musu, saboda wasi'ul maghfira ne. Wa katabna lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayk. Qala azabi usibu man asha. Azabata zan yi wa duk wanda na ga dama, in ji Allah, amma kuma sai za a ce kuma wa rahamati wasi'at kulli shay, rahamata kuma ta gama komai. Saboda haka duk zunubinka, duk laifinka, kar ka yi tsammanin cewa Allah ta'ala ba zai gafarta maka ba. In ka tuba zai gafarta maka. Ƙofofinsa duk a buɗe suke, godo yake a tuba. Allah ta'ala bai taɓa murna kamar lokacin da bawansa ya yi zunubi ya tuba ba. Da za ka zo da zunubi cikin duniya, shi kuma zai zo da gafara cikin duniya ɗin ya gafarta maka. Da za ka ce ni ba zan saɓo ba kuma ni ba zan nemi gafarar Allah ba, to da sai Allah ya shafe ka, ya halitto wani wanda zai yi saɓo ya tuba ya gafarta masa. Allah ta'ala ya fi murna da wanda ya tuba fiye da mutumin da ya kasance matafiyi ne. Wannan hadisi na Muslim, matafiyi ne ya kasance da guzurinsa da komai akan abin hawansa, ya je sahara, wato kamar raƙumi da ake tafiya da shi a irin da, a nan ya nemi raƙumin ƙas da bis ya rasa, kuma sahara ce daman duk inda ka bi kawai sai iska ta zo ta shafe, in ka waiwaya ba za ka ga sawunka ba. Ba bishiya bare ka gane nan ne gabar ko nan ne yamma ko abin, ba gurin hutawa, ba raƙumi. Ya tabbatar da cewa dai kawai dai shikenan dai mutuwarsa ta zo. Abin da ya rage mana kawai ya zaɓi ina zai mutu. Ya zaɓi ɗan wani guri haka ya zauna yana jiran mutuwa, ta gaba za ta zo ko ta baya ko ta dama ko ta hagu, yana jira, yana jira, can ya ji ɗan motsi ya ɗauka ita ce. Yana duba kawai sai ya ga raƙuminsa, ya tayi firgigir ya duba raƙumin sai ya ga raƙuminsa ne kuma. To ina guzuri? Ya duba duk guzurinsa da kuɗinsa da abincinsa da makamansa duk ga su. Ya ce to Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawana. Wato ya askasa abin saboda munna. To in dai ka gane wannan mutum lalle irin munnar da ya yi har ya rikice ya ce shi ne bawan Allah, Allah shi ne bawansa, shi kuma shi ne bawan Allah ɗin, shi ne Ubangijin Allah. To To Allah ta'ala ya fi wannan munna ga wanda zai zunubi ya tuba. Lallahu afarahu, kamar yadda ya zo a farkon hadisi. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Saboda haka mutane, duk waɗannan abubuwan da ake ta yi, kar ka ɗauka akan cewa lalle wane, lalle lalle su wane ɓatattu ne, Allah ba zai musu gafara ba. Lalle lalle wane shine shiryayye. A'a, Allah shine ya san waɗanne ne shiryayyu don shi ya shiryar da su, waɗanne ne ɓatattu don shi ya ɓatar da su. Saboda haka waɗanda haka kawai za su riƙa ɗiban karan mahaukaciya, ƙirgen goro, suna cewa irin su wane kafirai ne, ko wane kafiri ne, wane mushriki ne. Wannan kawai shiga shara ba shanu ne. Su ƙyale Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa a'lamu biman dalla an sabili, shi ne yafi sanin wanda ya ɓace daga kan tafarki. Wannan a'lam ba tana nufin akwai wani wanda ya sani kuma shi ne yafi sani ba. A'a, babu wanda ma ya sani a cikin aiki. Huwa a'lamu biman ihtada, kuma shi ne ya san wanda ya shirya. Saboda mu tattara gaba ɗaya, mu dai mu fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce, "Isbir li hukmi rabbika." Ka bauta wa Allah kuma ka yi haƙuri da duk hukuncin da Allah ta'ala zai yi. In yasha yarhamhum aw in yasha yu'adhibuhum. Allah in ya ga dama ya yi rahama ga bayinsa, idan ya ga dama ya yi azaba gare su. Ina ruwanka? In ya yi musu azaba, ba kai aka yi wa azabar ba. In rahamar ya yi, ba kai za ka ji daɗin rahamar ba, kai ma ka ji ta kanka. So ne shi ne ƙarshen abin da aka ja. Kuma ita sura, idan ba a manta ba, Suratun Najmi, za mu kawo in akwai lokaci abin da ya shafi ita surar, rubuta ta a fata. Wannan abu ne na magana ta jarumai, magana ce musamman a wannan lokaci namu za ta amfani jama'a. Galibi akwai abubuwan an ba su, barin abubuwan nan sai duk mutane suka kuma dawo mata kawai. Ba wani wanda kawai za ka je kawai ɗan watakila ma da bindigar wasa ce. Tsorata duka, duka ƙwace komai da komai. 'Yar wuƙa sai ga cewa an abin nan kawai. An kori mutane, an fasa taro da ita. An sha ganin haka. Duk abubuwa mutane kawai, duk an raba mutane da abubuwa masu amfani, kuma an kasa ba su wani abu kuma wani abu da zai mai. Wannan ci gaban zamanin ba mu sani ba nan gaba, amma dai har yanzu ba zai iya zama makwafi na tsari, makwafi na magunguna wanda za su magance abubuwa na cutocin zahiri da cutocin baɗini ba. Sai akasi, yanzu abubuwa da suka kasance na ɗabi'a, at-tibbul badil, sun zo sun mamaye, sun rufe hanyoyin da ake bi ake magancewa cutoci ko waɗanne iri ne yanzu a duniya. Waɗannan abubuwa na ɗabi'a ɗin, abin da ya shafi ayoyin Ƙur'ani ne, abin da ya shafi itatuwa, abin da ya shafi tsirrai, wani ɓangare na dabbobi, duk wannan sun zo sun shafe su yanzu. Su ne suke yin tasiri, su ne suke magancewa cutoci, babu wani side effect, ba wani contradiction. Don saboda idan ma baka ci a maganin ba, dama za ka ci a gida, za ka sha miyar kuka, miyar kuɓewa, ko za ka sha nono. To ai duk su ne kuma ai magunguna. Magani da abin da za ka ci ya fi tasiri, ya fi amfani fiye da wani abu. Daman wannan ba abincinka ba ne, wani abu za a zo a hahaɗa. Duk wani magani na bature na duniya, ka duba a cikin intanet za ka cewa kowanne idan aka gaya maka amfanin, to idan aka zo kuma za a gaya maka kuma side effect ɗin ko, sai kai fatan ma kawai ba za ka sha shi ba. Kowanne daga side effect ɗinsa har akwai ma mutuwa a ciki.
Kowanne sai kaga an gaya maka haka. Amma wannan ko da side effect ɗin, wato ba zai kai ga zancen ko sai dai a ce in ka sha da yawa kawai shi kenan kawai. To wannan ku dama ai Ƙur'ani ma ai ya faɗa. Kulu washrabu wala tusrifu. Ku ci ku sha, kar ku wuce gwargwado yadda ake buƙata. Saboda haka idan ka rubuta wannan sura ta Annajmi a fatar damusa, na farko dai duk wanda ya shigo gurinka za ka yi galaba da shi. Kuma sannan ba za ka ji tsoronsa ba. Kuma sannan idan da za ku yi kokawa ko ku yi wata rigima, kai za ka yi galaba da shi. Kuma sannan ba za ka kamu da kowace irin cuta ba. Kuma sannan har yanzu ba wani macuci, ko don saboda ƙarfinsa ko saboda mulkinsa, wanda zai iya yin galaba da kai. Ka gani ko? To, mun yi maganar magariya. Magariya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Tana korewa shaiɗanu da aljanu. Duk gonar da ya kasance ko duk gidan da ya kasance akwai bishiyar magariya, shaiɗanu ba sa shiga. Shaiɗan baya iya, aljani, shaiɗan ba sa iya bi ta ƙarƙashin gindin magariya. In sun ga magariya, gudu suke. Shi yasa ganyen magariya ake amfani na arrabat, al'aqat. Duk wanda ya kasance yana da iyali, ya zama cewa ko sun fi ɗaya, a wajen wannan lafiya ƙalau yake, amma a wajen wannan matar tasa ba lafiya, to in dai zai yi amfani da ayoyi irin Ayatul Kursiyu, Kuliya, Ƙul huwallahu, Falaki da Nasi, wanda shine wanda Sheikh Bin Baz ya kawo a littafinsa. Daga baya kuma bincike na research ɗina ya gano har akwai su wa auhaina ila Musa, akwai irin su wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, qala Musa ma ji'tum bihi sirri. Su tara idan aka haɗa, aka tofa ƙafa bakwai a cikin ruwa, wato kamar wanda zai isa wanka, da ganyen magarya a ciki guda bakwai, bayan ka dandaka, kana karantawa, kana juyawa, in ka gama ka ɗiba sau uku ka sha. Daga sannan kuma kullum kai wanka, kullum kai wanka har kwana 7. To inda aka yi wannan musamman, ko da a cikin teku aka je aka binne shi, ko a wani kogo, ko a wata mararraba, duk inda aka kai shi, insha Allah ya karye kenan. In kai kwana 7 kaga akwai saura, sai ka sake. In kaga akwai saura, sai ka sake. Kuma ‘ya'yan magarya ɗin su kansu kuma suna yin amfani maganin shawara, wanda ake cewa jaundice, maganin shawara, wanda galibi wato shawara tana gagarar irin magunguna nan na zamani, wanda yake saka alama ta yalo ko fari, ya ido ya fari ko ya yalo, tangarɗa ce ake samu daga hanta wani lokacin, da abubuwa dai wanda suke zama causes haka, suke zama dalilin wannan cuta ɗin. Amma in dai za a yi amfani da ‘ya'yan ganyen magarya, to za ga cewa an warke daga wannan shawara ɗin. Hakanan duk wani abu da ya shafi dai uwar hanji, abin da ya shafi ɗaurewar ciki, abin da ya shafi irin alsa, abin da ya shafi rashin narkewar abinci, abin da ya shafi rashin sha'awar cin abinci, to in dai kana ci, duk waɗannan duk za su kau. Kuma kamar yadda muka faɗa, tsari ce. Idan aljanu sun dame ka, kowane ɓangare na magarya, da ‘ya'yan magaryar, da ganyen magaryar, da ƙayar magaryar, da sassaƙen magaryar, da saiwar magaryar, da icen magaryar, kowanne yana irin wannan amfanin. Zai iya ƙonewa aljanun da suke jikinka, zai iya karya sihirin da ke jikinka da izinin Allah. Tana da wannan kasiyar. Duk mamacin da aka yi wa wanka da ruwan magarya aka binne shi, ƙasa ba za ta ci jikinsa ba. To akwai irin waɗannan fa'idoji, ga shi nan mun fara, insha Allah ma ci gaba a karatun na gaba.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da muka karanta muka faɗa daidai, muna fata Allah ka gafarta mana, ka ba mu lada. A gane cewa mai yawa a ji 'yan suɓud da baka, kurakurai, watakila da za a ce wanda ya ji wannan kuma ya koma ya saurari na audio irin wanda ake sa a gidan rediyon Kano, to zai ji duk wannan abin an gyara shi. Saboda shi bidiyon ba a hannuna yake ba, amma wannan audio ga shi nan yanzu daga na an tashi zan je na in saurara na ji me na ce. To me sai ka ji an faɗi wani abin kila ko an rage wani abin ko an ƙara ko an kuskure. To duk irin wannan dai muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana, kuma mutane su riƙe mana afuwa, saboda shi mutum dama muhalli ne na kuskure. Allah kaɗai shi ne kawai cikakke, wanda baya kuskure baya mantuwa. To Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu, ka ba mu ladan abin da muka yi daidai, ka kawar mana da wannan cuta ta corona, albarkar wannan lokaci da wannan Alƙur'ani da annabin da aka saukar wannan Alƙur'ani. Allah ta'ala ya kawar mana da wannan cuta, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.